Masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Lahadi. Muna 8 ga watan Muharram, hijirar fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda yi daidai da ranar 14 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a wannan rana ta Lahadi ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Shugaban kasa ya gana ne da shugabannin Larabawa 'yan asalin ƙasar Nijar, musamman ma na yankin jihar Agadez da kuma na jihar Tawa. Sun zo ne domin ganawa da shugaban kasa, musamman ma domin bayyana masa aniyar su na wato ba da tasu gudunmuwa na neman hanyoyin samar da zaman lahiya a cikin wannan kasa ta ta Nijar. An yi wannan ganawar ne tare da halartar wasu daga cikin magabata na CNSP, yayin da suka gudanar da ganawa ta keke da keke a fadar shugaban kasa. A bayan hutowar su da ganawar ne Gannami Sidi Muhammad Sidi Ali, ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa 'yan asalin ƙasar Nijar, ya yi ƙarin bayani kan babban makasudin da yasa suka zo domin ganawa da shugaban kasa.
Mun zo ziyara wajen shugaban kasa, kuma ya saurare mu, kuma mun zo mun iska shugaba wanda yake yana sauraren mutane, kuma ba wanda yake duk aka kawo mishi jite-jite ko haka ya amsa da shi. Don saboda mu Larabawa citoyen ne kamar Nigerian duka, ba mu da wani matsala, kuma ba mu da wata kasa sai Niger. Kuma duk abin da zai shafi Niger ya kawo mata matsala kawai mu ba mu shikin shi, ba mu shikin sai abin da zai ƙarfafa sécurité ya kama ma Niger gaba ɗaya. Mu haka gurinmu ga wannan zuwa da muka yi ma président, kuma mun gode mishi. Mun iske président ya kama mu da hannu biyu, kuma ya katanta mana duk abin da ake faɗi da jite-jite ba shi ba ne. Ya ba mu sako wurin mutane a ce musu vraiment wannan abun da ake faɗi ba haka nan ba ne. Kuma mun ji daɗi, kuma mun ɗauki alkawali da za mu kama musu, surtout bisa haraka insécurité, tunda mun daɗe mu wannan shekaru da shekaru muna bisa wannan abun, kuma hal yanzu muna bisan shi. Kuma muna fata musu alheri, muna fata ma mu ta samu lahiya.
Ganami Sidi Mohammed Sidi Ali, ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa 'yan asalin ƙasar Nijar, a ganawarsu da shugaban ƙasa. Allahu barik fikum. Idan mun shi a fadar wato firaminista, inda a ranar jiya ne firaminista, shugaban gwamnatin majalisar CNSP, Ali Muhammad Lamine Zeine ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana ne da wato ministar ke kula da harkar man fetur da kuma ma'adinai na ƙasar Chadi, wato Indoli Noji Alex Nambai, wadda ta zo domin ganawa da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar jiya, biyo bayan wato ziyarar aiki da ta kawo a cikin wannan kasa ta ta Nijar ta kwanaki 2 kan wato hulɗar kasuwanci, musamman ma akan man fetur da kuma batun da ya shahi jan bututun mai nan daga ƙasar Chadi zuwa Kamaru, inda ta bayyana burin gwamnatin ƙasar Chadi zuwa ga wannan ƙasa ta Nijar, musamman ma akan wannan fanni. Ta bayyana cewa bisa ga duka alamu ganawar ta haifar da ɗa mai ido, inda ake sa ran batutuwan da ya mamaye wannan gurbin shine na kasuwanci a wato tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Chadi, musamman ma akan man fetur. Ta bayyana gamsuwar ta kan yadda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya tarbe ta hannu biyu, kuma suna sa ran nan ba da jimawa ba ayyukansu kama gadan-gadan. A ranar jiya Asabar 13 ga wannan wata na Yuli ne dai Allah ya yi wa Abba Kariya cikawa, ɗaya daga cikin masu busar algaita a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Wannan shine busar algaita na Abba Kariya da yake yi a lokacin da yake raye, kuma shine na ƙarshen sa, wanda a wannan rana ta Lahadi ne aka gudanar da wato jana'izar sa a nan makwantar ta musulmai da ke nan babban birnin Yamai. Abba Kariya da ya rasu ne a ranar jiya bayan wato rashin lahiyar da ya fama da shi. Yan uwa da abokan arziki sun rake shi a makwantaya ta musulmai da ke nan babban birnin Yamai a nan unguwar Yantala. Abba Kariya ya rasu ne yana mai shekaru 75, yana da iya biyu tare da jikoki bakwai. An yi shi a nan garin N'Guigmi da ke cikin yankin jihar Diffa.
A yau innan da aka gudanar da zaman makoki, 'yan uwa da abokan arziki sun bayyana halayensa tare da nuna alhininsu zuwa ga dukkanin 'yan ƙasar Nijar da ma nahiyar Afirka cewa da an yi babban rashi, musamman a wannan fanni na busa algaita domin raya al'adunmu na gargajiya. Ga abin da 'yan uwansa ke cewa.
Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mishi. Tunda muka sani da muka girmama, to ba mu taɓa ji ya yi rigima da wani ko sun samu saɓani da wani ba. Mutum ne mai haƙuri wanda yake iya zama da kowa, bai da matsala. Vraiment mu dai babu abin da za mu ce. Taron nan da aka yi, gaskiya na gode sosai, na gode sosai. Kuma ina roƙon mishi Allah, Allah Ubangiji ya ba shi gidan aljanna. Allah ya ba shi gidan aljanna. Kuma duk 'yan Gegime ina ba su haƙuri, tunda perte ɗin nan da aka yi ba Gingime kaɗai ba ne, Nijar duka ne. Don haka Allah ya ba shi aljanna.
Yau mun yi babban rishi. Babban rishi miye ne? Yau Abba Kara Allah ya yi ma cika. Abba Kara mutum ne mai karramawa, bai raina babba ba, bai raina ƙarami ba. Ba mu ba, artiskin Niger duka yau sun yi babban rishi. In ce Afirka ma. Abba Kara in ya ɗauka algeta daga nan Niger ne, Cameroon ne, Chad ne, Nigeria ne, babu kaman shi. Ba mai algetan da ya kai shi. Sarakai akwai masu algetansu, amma Bakara ya busa na Bakaran suna sha'awa. Mu yau mun yi babban rishi. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya rahamshe shi, kuma Allah ya bar ɗiyan shi da jikokin shi. Allah ya zabo mai kyau daga can. Amma kafin za mu samu Abba Kara za a daɗe, kuma babu kaman shi. Duka Afirka duka. Cameroon, Niger, Chad, ko ina inda Abba Kara ya busa kowa karkarwa yake. Ba a gani ba kaman shi pour la première fois. Allah ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya rahamshe shi. Bai raina manya ba, bai raina ƙanana ba. Yara suna so ko ina an ji gudu ake ake hita. In mun tayi wani wuri concours ne ma, mutane su bar nasu su zo su leka nashi. Mutum ne mai karramawa.
Muna mika ta'aziyar mu zuwa ga ilahirin 'yan ƙasar Nijar, musamman ma 'yan uwanmu bare-bari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mun dawo kan fannin wato kiwon dabbobi, inda makiyaya a bara suka fuskanci matsaloli iri daban-daban, musamman ma kan fannin samar da abinci isassu da za su kula da dabbobinsu da hilayen kula da kiwon dabbobi game da magunguna. Akan haka ne ƙungiyar Tanta Aren da ke kula da fannin kiwon dabbobi ta yi koke kuma ta gudanar da wani zaman taro na manema labarai biyu bayan da ta gudanar da binciken kwakwaf kan wannan fanni, yayin da ta bayyana cewa dai a hali yanzu domin tunkarar wato wannan shekara, gwamnati ya yi komi domin ganin cewa an magance wannan matsalar. Nuhi Idi shine magatakarda ko kuma mataimakin magatakarda na ƙungiyar Aren, ya yi ƙarin bayani.
Musamman ma wajen kiwo, sai a ce an samu abin da ake kiran deficit fiye da kowace shekara. Kenan game da haka, shekara rani sai ya ja. Rani ko in ya ja, dole bisashe su sha wuya. Cikinta muke. Bayan rashin kyawun shekara, kun san wuraren kiwo da yawa makiyaya ba su iya zuwa saboda dalilai da aka sani. Shi ne kuma ƙasashe wanda inda muka saba zuwa kiwo, da yawa sun sa dokoki na hana kiwon zirga-zirga. Ya zamanto bisashe duka nan za su tsaya. In suka tsaya nan, kenan waɗanda suka saba hita suka tsaya, waɗanda dama wasu dama ba su hita, duka an gamu wuri guda. Kuma wurin yawo ya rage. Dole kiwo da yake dama kaɗan ne ya ƙare da wuri. In ya ƙare da wuri kuma shi ya kawo mu haka. Kun ga in muka yi ɗauki ita damana ta bana, wurare da yawa ta sabka, wadda ta sabka manyan hadura ta sabka da su, da ya galabaita ƙananan bisashe. Da yawa an yi asararsu. Kuma inda ba ta sabka ba, rani ne har yanzu bisashe Sun kwanta tada ake. Bisa ko da ta kwanta, kun san a kasuwa ba ta kuɗi, a gida ma ba ta kuɗi, balle kasuwa, tunda ba ta iya zuwa. Abinci kuma kun san kowace shekara in dai an ce muku rani ne, abinci a kasuwanninmu hawa yake. Kenan kun ga matsalolin da ake tare da su ko'ina, musamman ma arewa. Labari da muke da shi musamman ma kamar jihar Tawa, bisashe ƙanana sun galabaita sosai. Makiyaya suna cikin mawuyacin hali. To, matakai da ta kamata a ɗauka a gaggauce bayan da wanda deja magabata suka ɗauka, muna so a ƙara himma kuma, musamman wanda suke nan sun fara rasa duk abin da gare su. Ta kamata tun yanzu a samu mataki wanda za a yi kar su shiga halin da ba a iya dawowa. A ga yanda za a yi a kama musu saboda a ida shekara da su. Ya so a gaba sai a tsaya a yi nazari. Tunda kowace shekara ce rani sai an yi, kowace shekara ce sai an sha wuya. Don me ba mu tsayawa shekara fiye da 60 yau? Kullum haka ne, ba mu tsaya mu ce wataƙila dubarorin da muka ɗauka duk shekarun nan ba su yi ba ko ba su isa ba. Mu yi lissafi, mu yi nazari, mu samo wasu dubarori wanda duk shekara irin wannan in ta zo, ya zan mun samu maganin abun nan da sannu-sannu. Mu a AREN aikinmu, abun da muka sa gaba, wayewa mutane kai bisa kan abun da ya shahi doka da kan abun da ya shahi rayuwa ta yau da gobe da zamantakewa na al'umma. Shi ne muka sa gaba.
To har yanzu dai akan wannan fanni, inda ofishin ministan da ke kula da sha'anin noma da kiwo, musamman ma ɓangaren kiwon dabbobi, ta bakin daraktan da ke kula da kiwon dabbobi na ƙasa a ofishin ministan da ke kula da sha'anin noma da kiwo. Daraktan ya bayyana cewa a wannan shekara gwamnati ta yi komi domin ganin cewa makiyaya ba su fuskanci matsala ko ɗaya ba in Allah ya so. Akan haka ne ya yi jawabi dalla-dalla kan irin matakan da gwamnati ya ɗauka. Ga ƙarin bayani ta bakinsa.
Yanzu dai zancen da nake muku, abin da muka kai bisa gari-gari da a saura ana nan ana ƙarasawa, wannan ton 30,000 ba ɗaya. Don muka aje, wanda mu muna son 55,000. Don yanzu wannan cimakar da aka kawo ita ce yanzu ake nan ana saida da rahusa. Farin cikin juin, gari gari in muka diba cikin kasuwa, buhun dusa kilo 50 yana yin jika 11 zuwa jika 12. Yanzu da wanga da aka je aka ba da wannan, kwata-kwata ma na kasuwa ya rage, tunda mu wajen mu ana saidawa a jika 4 saku. Saku jika 4 ake ba da shi a rahusa. To wannan abin ya sa gaskiya ya an ka taimako ga da bisashe sun rame, mutane ba su san ba abin da suke, amma yanzu wannan taimakon da aka kawo, alhamdulillahi, kowa yana nan yana ci da bisashen shi. To kuma Allah ya taimake mu yanzu, kuma yanzu zancen da za muku na yanzu daga ƙarshen juin zuwa wanga sati na jiye, don Allah ya maido ruwa. Kenan yanzu in kuka yi saurara ko ina, ko ina ruwa ana samun shi. Lalle wani wuri kaɗan, wani da yawa. Mai diyan da aka yi deja ciyawa ta hutu. Ciyawa ta hutu, bisashe sun fara kamawa. Kuma da cikin juin ɗin na wajen mars, ruwa, ban ruwa sai sun kai har minuit suna ban ruwa a rijiyoyi. Amma yanzu wannan ruwan da aka samu kwanan nan, Allah ya taimaka, 'yan tafkuna duk sun ɗau ruwa, kenan sun bar igiya. Yanzu bisashe a nan suke sha. Shi wannan oman shi ma bisa wannan makiyaya sun ji daɗi. Kenan yanzu dai abin da muke ciki, ciyawa ta fara hutowa wuri-wuri, kuma ruwa akwai na sha. Don kenan tana tahe da bisashe na ana saida da rahusa abinci. Kenan abin yana zuwa daidai. Amma abin da za a faɗi, akwai abin a sha kaɗan da ya faru baya, ruwan da ya fara da ƙarfi ya fara, in ka ɗauki wajen Tawa, wajen Cintabaradan, ruwan da ya bugi bisashe sun gaji, sai da muka yi asara wajen bisa 6,250. Wajen Abalak bisa 2,150. Don ka me yanzu alhamdulillahi wannan cimaka da aka ba da gaskiya abin ya fara zama. To mun yawo wannan zancen da ya yi lokacin da wahala ta yi wahala cikin juin ɗin nan, farin juin, Don masu shugaban ƙasa da kanshi ya tambayi minista mai kula da kiwo a tahi a diba wuri-wuri cikin zone ina inda akwai matsalolin, a yi hira da makiyaya a gani abin da aka musu ya isar su ko kuma me ya kamata a yi gaba. Don muka huta gaba ɗaya, muka fara da region ɗin Maradi. Kowane region muka je sai mun yi da gouverneur ɗin da mutanen shi. Muka yi Barmu, muka yi wannan Gadabeji, muka shiga Zinder Tanut, muka yi Balbeji, muka wuce Agadas, muka yi Adarbisan, muka yi Ingal, muka buga Tasara, muka yi Tiliya, muka yi Cintabara da muka yi Abalak, muka zo muka yi Sanam, muka yi Filinge, muka yi Balayara, duk da inda akwai matsalolin wannan muka yi su. To lokacin nan an yi hira sosai tunda ba mu maran yau cikin gari. Minista ya ce kawai aje ko wurin busashe ko wurin ruwa, can ne za ke hira. Menene matsalolinku? Kun samu abinci? Akwai inda ma su suka yi lansa ma sai da bisa abincin. To ya ɗauki alkawali, ya ce wanga abu kullum shekara a sayi a liman, mutane har sun saba da shi, ya kamata a sake. A kaɗan kaɗan a bar ma 'yan kasuwa su yi, mu gwamnati mu koma mu kama a yi noma ko da rani ne ko da damana na ciyawa. Duk wa'ancan ƙasashe ba hin suka ba ne suke yi, shi yasa bisa crise pastoral. Kenan mu ma da kaɗan kaɗan muka fara shi ya zauna, insha Allahu abin zai daidaice. Don shi ne ya ɗauki engagement, yanzu ka ɗauki wajen department yan Maradi wajen eka 300, in Allah ya yarda kan kamfani ta zo za a yi aménager a yi noman ciyawa kawai. Duk inda centre yake na élevage na kiwo, Fako, Ibestan, ko ina za a yi noman ciyawa.
Dangance da ƙoƙarin da jami'an tsaronmu suke yi dare da rana domin ganin cewa ƙasar Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya, musamman ma akan fannin masu tayar da ƙayar baya da kuma masu fasa kwabri na mugun ƙwayoyi. Akan haka ne kamar kowane mako ko kuma lokaci zuwa lokaci jami'an tsaronmu ke fitar da sakamakon binciken kwakwab da suke yi na dakatar da irin wannan aiki na asha cewa da bulletin wato FDS. Baro Arzika a wannan makon ma yana ɗauke da ƙarin bayani.
Hakikan tsakanin ranar 7 zuwa ranar 10 ga wannan watan na Yuli, ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin na mazajen daga suka gudanar daga wannan wuri zuwa wancan domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Ta haka ne a cikin jihar Tillabéri, inda rundunar Niyya ke gudanar da ayyukan ta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, wasu sojojin da ke aikinsu na yau da kullum domin yin rakiya akan hanyar Sai zuwa Tammu sun fada cikin wani kwanton bauna da abokan gaba suka yi musu a ranar Litinin 8 ga wannan watan na Yuli. Duk da kasancewar munin wannan kwanton bauna, sojojin na mazajen daga sun jajirce inda suka fatattaki abokan gaban waɗanda suka kawo musu wannan hari. Amma duk da haka a jimilce an samu soja ɗaya da ya rasa ransa yayin da wasu 10 suka samu raunuka. Bangaren 'yan ta'addan kuma da dama ne daga cikinsu suka mutu, sannan kuma wasu da dama sun samu raunuka. Kana sojojin sun karɓo moto huɗu da waɗansu kayayyakin yaƙin 'yan ta'addan. Sakamakon wannan hari, hukumomin ƙoli na ƙasar nan na amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyyarsu zuwa ga iyalan sojan da ya rasa ransa, sannan kuma sun yi fatan Allah ya koroma waɗanda suka samu raunuka sauƙi a cikin gaggawa. Haka zalika hukumomin kolin na kawo kyakkyawan yabo zuwa ga sojojin, sannan kuma suna ƙara musu ƙwarin gwiwa su ci gaba da gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan domin 'yan ƙasa, jama'a, talakawa su yi walwala yadda ya kamata ba tare da wata fargaba ba. Dabra da haka kuma wasu sojojin har ila yau na ci gaba da gudanar da aikinsu na samar da harkokin tsaro a cikin ƙasar. Ta haka ne a cikin wannan lokacin wasu sojojin suka yi nasarar kama 'yan ta'adda tara a cikin yankin Bankilare, Torodi da kuma Tunga, sannan sun kama kayayyaki masu yawa na 'yan ta'addan har ila yau. Duk dai a cikin irin wannan, a ranar Talatar da ta gabata, wasu sojojin har ila yau sun kai samame a cikin wata kwaranya mai itace jingim a yankin Abdugangani. Wannan samame da sojojin suka kai ya ba su damar hallaka 'yan ta'adda shidda, sannan kuma sun kamo ɗimbin dabbobi manya da ƙanana waɗanda 'yan ta'addan suka sata a baya-bayan nan. Kana daga bisani sojojin suka miƙa lahirin dabbobin ga masu su. Duk dai a ƙoƙarin da ake yi na samar da kayayyakin masarufi a cikin ƙasashe, musamman ƙasashenmu na yankin Sahel, sojojin na ci gaba da yin rakiya ga motocin dakon kaya da ke samar da kayayyakin masarufi a ƙasar Burkina Faso. Ta haka ne a ranar Talata 9 ga wannan watan na Yuli har ila yau, kimanin motocin dakon kaya 246 ne sojojin na Nijar suka yi wa rakiya daga Tera har zuwa Kaya, ƙasar Burkina Faso. Duk dai a cikin jihar ta Tillabéri, musamman inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, to a cikin wannan yanki dai an tabbatar da cewa kwanciyar hankali ta dawo.
Wannan kuwa sakamakon jan aikin da sojojin mazajen daga ke yi a cikin wannan yanki, domin suna gudanar da sintiri daga wannan wuri zuwa wancan da nufin ganowa da kuma hallaka duk wata barazana daga duk inda ta hito, ta yadda jama'a talakawa za su riƙa kai kawo sannan kuma su gudanar da aikinsu na noma cikin kwanciyar hankali. A cikin wannan lokaci, samamen da sojojin suka yi ya ba su damar kama 'yan ta'adda guda biyar waɗanda aka gano a garuruwan Ayorou da Iheres. Sannan kuma a cikin wannan samame sojojin sun kama moto ɗaya da kuma ɗimbin kayayyakin yaƙi na 'yan ta'addan. Kana kuma a kimanin kilomita 5 kudancin wani sansanin sojoji da ke Inates, wato sojojinsa da ke gudanar da sintiri sun yi nasarar gano wani bom na gargajiya da abokan gaba suka ɗana, wanda hakan ba ƙaramin cikas ba ne ga jama'a talakawa da su kansu jami'an tsaron. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, sojojinta na ci gaba da gudanar da aikin su na yaƙi da duk wasu ayyukan asha da ke faruwa a cikin wannan yanki na ƙasar nan. A farkon makon da ya gabata, wata brigade mobile ta Tawa ta yi nasarar kama wata mota Hiace ɗauke da litir 4,450 na mai na sarande. Shi dai wannan kamu ba shakka zai kawo babban cikas ga su kansu masu gudanar da wannan aikin na sarande. Sannan kuma wata dama ce ta yanke ma ƙungiyoyin 'yan ta'adda samun man da suke amfani da shi. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, wasu sojojinta da ke Mai Daburo sun kama wani ƙahurgumin ɗan bindiga da ke gudanar da ayyukan asha yana gallaza ma jama'a a cikin yankunan da ke kan iyaka da Najeriya. Shi dai wannan ƙahurgumin ɗan bindigan ana zargin shi da hannu a cikin gallaza ma jama'a mazauna yankin, sannan kuma yana da hannu a cikin kisan kai da dama da aka aiwata. Sannan kuma sojojin har ila yau sun ci gaba da gudanar da aikinsu na sa ido, suna larwai daga wannan wuri zuwa wancan abin da ke wakana, tare da tattara bayanan sirrin da za su ba su damar zakulo dukkan wasu 'yan ta'adda da ke gudanar da aikace-aikacensu a yankin. Bugu da ƙari kuma, sojojin sun gudanar da wani aiki na wayar da kan jama'a, inda ake ilmantar da su akan haɗarin da ke tattare da haɗa baki da 'yan ta'adda. Kuma sojojin sun yi amfani da wannan dama domin jaddada yin kira ga jama'a talakawan mazauna yankunan da su riƙa ba da haɗin kai da goyon baya ga hukumomi dangane da yaƙin da ake yi da ta'addanci. A cikin yankin Yamai, dangane da maganar janyewar sojojin ƙasar Amurka daga cikin ƙasar Nijar, a ranar Lahadi 7 ga wannan watan na Yuli ne aka zo ƙarshen wannan janyewar sojojin na ƙasar Amurka da ke cikin ƙasar Nijar, musamman a sansaninsu da ke filin jirgin sojoji da ke nan birnin Yamai. Inda nan take a ranar Lahadin 7 ga wannan watan na Yuli, sojojin na ƙasar Amurka suka miƙa sansanin nasu kwata-kwata ga hukumomin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma a wannan bikin ya wakana ne lami lafiya a cikin tsanaki, tare da kasancewar babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan Nijar, General de Brigade Musa Salau Barmu, da kuma jakadiyar ƙasar Amurka da ke aiki a nan Nijar, da wasu magabatan sojan Nijar da na Amurka da dama da suka halarci bikin. A ranar 19 ga watan Mayun da ya gabata ne dai aka soma wannan aiki na janye sojojin ƙasar ta Amurka daga nan Nijar, da zumar ya kammala zuwa ranar 15 ga watan Satumba. To sai dai Allah da ikon shi ma tun ba kai wannan lokaci ba, gashi an kammala janye sojojin na ƙasar Amurka da ke cikin ƙasar Nijar lami lafiya, ba tare da samun wani hargitsi tsakanin ɓangarorin guda biyu ba. Tuni kuma aka sa hannu a kan takardu a ɓangaren Nijar, Colonel Major Mamman Sani Kiyau, shugaban kwamitin janye sojojin ƙasashen waje da ke girke a cikin ƙasar Nijar. Dabra da haka, hukumar yaƙi da harkokin ta'addanci da duk wasu ayyukan asha da ke faruwa akan iyakoki ta gudanar da ayyukanta, inda ta kama mutum 152 a cikin makon da ya gabata. Wannan gagarumin aikin da hukumar ta yi na daga cikin ƙoƙarin da ake yi na magance duk wasu 'yan ta'adda da masu ayyukan asha da ke gudanar da aikace-aikacensu a cikin ƙasar ta Nijar. Duk dai a ƙoƙarin da ake yi na samar da cikakken tsaro a cikin ƙasa, hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ita ma ta gudanar da waɗansu ayyuka masu matuƙar muhimmanci, inda a jimilce ta kama miyagun ƙwayoyi 9,269 da kuma tabar waiwai kilo 49.293. Ba shakka wannan kamu babban cikas ne ga su masu gudanar da wannan sana'a, wanda kuma za ta taimaka har ila yau domin samar da tsaro da kuma ƙarfafa ƙoshin lafiyar jama'a. Sannan ya ku 'yan ƙasa, kusan da a wani fanni har yanzu akwai wasu mutane da ke ci gaba da yaɗa wasu bayanai marasa tushe a cikin shafukan sada zumunta, réseaux sociaux, waɗanda ba shakka maƙiyan Nijar ne ke yaɗa su da nuhin rarraba kawunan al'umma da kuma sara da jami'an tsaronmu. Kenan ku gano da cewa dukkan ire-iren waɗannan abubuwa da ake yaɗawa ta fuskar réseaux sociaux Ba su da wata manufa illa haddasa rudani da kuma rarrabuwar kawuna a cikin ƙasa. Saboda haka sojojin na sake jaddada yin kira ga jama'a su riƙa yin hattara da taka tsantsan, su san ire-iren labaran da suke karantawa ko kuma ire-iren labaran da suke yadawa daga wannan wuri zuwa wancan ta hanyar rezo sosiyo. Kenan yana da matuƙar muhimmanci su jama'a talakawan su ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga jami'an tsaro a ƙoƙarin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali. Ana buƙatar jama'a talakawan su riƙa ba da labarin duk wani abun da suka ji ko suka gani wanda ba su yarda da shi ba, ba tare da ɓata lokaci ba. Dalili kenan ma sojojin suka ware musu layuka da suke iya kira kyauta ruwan Allah kowane lokaci domin ba da labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka to kun taimaka wajen ƙarfafa maganar tsaro a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka abokan aiki mu za su ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma ni da na shirya na gabatar, nake fatan Allah mai kwami komi ya sake shirya mu da alherin sa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.